Amma bari mu dawo gida. Kafin mu kai ga mai sauraro, rikici da yake neman ruruwa a Yankin jihar Plateau.
ruruwa yankin jihar Plateau.
Abu ne wanda za a ce watakila ba yau faro ba.
An daɗe ana yi.
An daɗe ana yi. To amma yadda masu ruwa da tsaki wanda abin ya shafa da kuma mahukunta suke fuskantar matsalar shine abin da watakila yake ba da damar yau in an yi, gobe ma a kuma.
Abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ba shi wani fashin baki za ka yi mana kan wannan
Wato idan aka duba Plateau da irin abin da yake faruwa, dama rikici ne da ake kira na communal clashes, wato rikici ne tsakanin al'ummu daban-daban. Kuma batun maganar tsaron nan tana ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallon su da cewa suna da nau'i daban-daban. Yanzu idan kika duba abin da yake faruwa a Filato, an daɗe ana samun irin wannan rikici, kuma an yi gwamnatoci daban-daban, wanda har yanzu abin da mai sauraro zai tambaya da ɗan Najeriya da mai bibiya al'amura, ya abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa? Waɗanne abubuwa ne suka dabaibaye hanyoyin da za a gano bakin zaren? Wace irin rawa mahukuntan suka taka wajen kawo ƙarshen abin? Matukar za a saka son zuciya da jinsin da na fito ya bambanta da jinsin da waɗancan suka fito, in dai ana kallon abin a bambanci irin na jinsi ko abin da yake da alaka da addini ko abin da yake da alaka da yare, to gaskiyar magana shugabanni a matakai daban-daban matukar za su kalli wannan abin a doron su ma sun amincewa gaskiya ne, ba tare da sun fitar da san zuciya da kallon a ina na jingina ba. Ni shugaba shugaba ne, duk inda matsalar tsaro. Yanzu gwamnan jihar Plateau, ai kin ga idan kika duba shine chief security na jihar.
Mutfwang.
Mutfwang. To ya yake, wani irin mataki ya ɗauka tun farkon hawan mulkinsa na ganin cewa an kalli menene matsalolin da suke addabar wannan yanki an kawo ƙarshen su?
Idan aka kalli Plateau tun bayan da mulki na farar hula ya dawo da shekarar 1999 zuwa yanzu,
ya shekara ta shekara 24 kenan.
Plateau bata zauna lafiya ba wanda za a ce wai wai shiru.
Eh, a ce to ai dama matsalar
Dama dama ma wasu da suke kallo daga nesa suna ganin cewar zamanin tsohon gwamna da ya gabata, Simon Lalong, Jos ta sami Relative peace, zaman lafiya kamar na wucin
a lokacin Lalong. relative peace. gadi. Na koya yake. Kwarai da gaske.
Koya yake. To amma in mahukunta, shugabanni tun daga sama har ƙasa, ba a kalli Plateau a matsayin jiha wadda take a cikin jihohin nan da ake sakawa on red alert, wato masu shirin kota kwana, kuma a warware matsalarta ta hanyar kallon jihar a matsayin da take da shi da rawar da za ta iya takawa da kuma hoton da za ta bayar a ƙasashen duniya
cikin shirin kota kwana, a matsayin shine fuskarta.
Shine fuskarta. Jos tana da matukar muhimmanci idan aka kalli shiyar arewa ta tsakiya.
Eh, kwarai da gaske. To amma kuma abin da yake faruwa, kamar yadda na faɗa tun farko, na ce matukar shugabanni a matakai daban-daban za su kalli abin da yake faruwa a jihar Plateau a turin abin da yake da alaka da addini ko yare, to abu ne wanda zai ba da wahala. Dama shi rikici mafi tsayi, kamar yadda masana tsaro suka yi ittifaki, da rikicin addini, da rikicin da yake da alaka da addini, da rikicin da yake da alaka da kabilanci, rikici ne mai wuyar ka magance shi, kuma sai an samu shugabanni wanda suka yi aje san zuciya da ganin cewa ga daga inda na fito.
Taukaji.
In kai shugaba ne, kar ka kalli inda ka fito, kar ka kalli al'ummar da ka fito daga gurinsu, ka kalli al'ummar da kake wakilta, ka kwata ga baki ɗayansu.
Ai adalci.
Ai adalci. Kuma akwai wani abu guda ɗaya da mutane har yanzu ba su gane. Rikicin jihar Filato, social media ɗin nan da kike gani, kafofin sadarwa na sada zumunta, ba ƙaramin rawa suka taka ba. Shine ɗaya daga cikin hadarin social media kenan. Akwai lokacin da gidan rediyon BBC ya wani documentary akan kisan kiyashin da aka yi a Rwanda da Burundi, wanda wani wakilin BBC, Mark Doyle, ya yi, ba zan manta ba.
Ya tattaro kusan yawan mutanen da suka mutu a sakamakon rikicin Rwanda da Burundi. Aka ɗauko kisan Kiyashin da aka kin san wajen kimanin mutane miliyan ba kaɗan suka mutu.
Kisan kiyashin da aka yi. Haka.
Da aka tashi shegantaka a social media wani lokaci can baya ba da daɗewa ba, da aka yi rikici tsakanin Kiristoci da Musulmi a Jos, waɗansu wanda ba sa son ƙasa ta zauna lafiya, wanda kullum 'Yan kitimurmura ne.
'Yan kitimurmura. 'Yan fasa-fasa mu sha ruwan.
Kwarai da gaske, wanda suke ganin shan jinin ɗan adam kamar abin da yake sa su annashuwa ne a rayuwarsu. Ba su yi tunanin me zai faru ga bani adam ba saboda rashin ganin daraja ta mutuncin zubar da jinin ɗan adam. Suka ɗora a social media ga hoton gawawwakin nan wanda aka yi documentary na BBC ɗin nan wanda Mark Doyle aka samu wani annamimi ya ɗauko wasu daga cikin hotunan dead bodies ɗin, gawawwakin.
Na wancan shekara aru aru.
Na wancan shekara, tun shekarun 1990, a wannan shekaru ya ɗauko wannan hotunan ya ɗora, ya ce hoton nan na gawawwakin nan da kuke gani burjik, Kiristoci ne wanda Musulmi a jihar Plateau suka yi kisan gilla, gawawwakin gasu nan ku gani.
Yana can ɗan tayi daɗi.
Yana can ɗan tayi daɗi.
Wataƙila ya sha gammi.
Eh, watakila ba zai wuce, ai dama shine abincin shi. Ya kuma zo ya ɗora wannan abin. Nake tunani nace to wai da irin waɗannan, nace ita kanta social media a Najeriya da kafofin sada zumuntan nan, wai don ko ba su da doka ko babu wani regulatory body, wata hukuma da take bibiyar ayyukansu. Mu yanzu a kafofin yada labarai na conventional media, ko giyar wake jarida ko rediyo ko talabijin ko wata mujalla ta sha, ba za ta je ta ɗauko hoton documentary ɗin wannan gawawwakin yaƙin Burundi da Rwanda ba, ta nuna wa duniya cewa wannan abin da take claiming ya faru ya faru. Saboda mu ai an san inda muke, kuma dokokin ƙasa ne suka kafa mu. Hanyoyin neman bahasi suna nan da yawa.
Ita social Ita social media kowane allazi ce da nasa amanu.
legal processes da ƙwarai da gaske. A to mutum ne zai ce kowa ya zama ɗan jarida. Kana da Android ɗinka a hannu, zaka je ka sai sabon layi, ka je ka sa, ka ɗora abin da kake so na son zuciya, ka ba da labari na ƙarya, ka faɗi abu san ranka, ka yi propaganda, duk abin da za ka yi na kitimurmura ka ɗaura akan social media. Ba ƙaramin illa ta yi mana ba. Saboda haka babban aikin da yake gaban shugabannin jihar Plateau da mataki irin na ƙasa, a yi ƙoƙarin ɗaukar matakin gano su wane ne suke da alhakin hana jihar Plateau zaman lafiya da ɗorewarta. Dokar ƙasa ba ƙarya ba ce, gaskiya ne, kuma babu wani mutum da ya wuce doka. A kalla, a binciko jami'an tsaronmu waɗanda suke suna da zakakurancin gano irin waɗannan matsaloli.
Wannan maganar da kai na cewar ai bincike ai adalci.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kowane ɓangare idan har an yadda a yi binciken a yi adalcin, kowane ɓangaren ya kwana da sanin cewar watakila sakamakon da zai biyo baya ba lallai ya masa daɗi ba.
Kwarai da gaske, kuma in bai maka daɗin ba, dama ba daɗin ake so maka ba, muddin kana da hannu. Tunda aka ce adalci, in dai an yi establish, an tabbatar da gaskiyar lamarin, an tabbatar da yadda kai yi nutsu, kai zurfi wajen ruruta wutar wannan abun. A yadda abin nan ne da ake cewa wai dan an hana ɗan da ya hana uwarsa bacci, an hana shi baccin, ai da ya hana ta ne, shi ma ya sani ba zai yi ba.
Mita 93.1 zangon FM Arewa Radio. Masu sauraro, lokaci yayi da za mu kasance da ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi. Layin mu na waya 0700931931931, 0700931931931 shine layin da za a same mu akai. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wato Aisha, barka da safiya.
Wace ce Aisha?
Mu je dai saboda lokaci.
Mun maka uzuri, je ka.
Kuma yawa da bash yan bash goga ƙasar aiki.
Eh, saboda lokaci a gangan ɗan.
Mai fata tambaya ta nan guda biyu ce. Ita Amerika wai har yanzu a duniya ita bash ba wanda zai tsole mata ido ne, ita ma ta zama an gagare ta. Na biyu kuma ya maganar Nijar, ita tattalin arzikinta da wannan abin aka kafafa mata. To ya za a yi ta kare kanta kuma ta samu ta kuɓuta daga wannan abin da aka sa mata? Wannan shine a taƙaice. Umar Ofisa, tashi lafiya.
Tambayar ka ta biyu tuni mun amsa ta. Ka bibi shirinmu na dare ka ji wannan da ake tuyawa a Nijar. Sannan kuma magana Amerika din, abin da take yi a duniya sun kasa wayar abin da tarihi ya nuna mana. Wata rana za a wayi gari rawar 'yan matan zai sa na gaban ya koma ba. Abu ne na lokaci ko ba yau ba. Mu je gaba.
Mita 93.1. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Suna da tambaya.
Daga Alkasim Ishaq da ku daga tawagar 'yan goma na jihar Kano.
To ni Baba ba shi tambaya ta ga wannan al'amari da ke faruwa na Jos kenan, wanda yawanci 'yan social media ne suke yada shi. To Baba ba shi, me zai hana wai su kansu iyayen ƙasa, musamman shugabanni, su tashi irin wayannan abubuwan da za ga ana kawo rudani a ƙasa? Na gode, a tashi tashi.
Shawara ya bayar, mu je wajen wani.
Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
A sai da kuna tare da Yakubu Baban Yaure Yarda.
To mece ce tambayar ka?
Yawa, ni tambaya ta kan Baba shi. Wai shin manya-manyan ƙasashen nan na G7 tun da can asali wanda wace irin rawa suka saka a duniya har da suka samu wannan girma na G7, kuma a ce ba ƙasar Rasha ciki? Sannan magana ta biyu, ina roƙo ne akan Anti Khadija Abdullahi da Kamalu, shi ne da Allah a taimaka a dinga ɗan sa mana wannan waƙar ta Baba ko da iyagun uwar gida ne.
Mun gode ƙwarai da gaske.
A tashi lafiya.
Ba ta waƙa aiki ba, kai dai gudunmuwar da zaka ba da wannan shiri ya ci gaba. Ai waƙa ka daɗe kila tun wayo kana jin waƙa Alhaji Muhammad Shata Katsina, waye kuma mawaƙin bashi da ai ka ji shi na baya, wasu ma suna da rikodin tsinka, nemi wanda ya ɗauka ya tura mata WhatsApp.
Ce assalamu alaikum, sunansa Abdul daga Rijiyar Zaki. Shin akwai wata gudunmuwa da Rasha za ta yi dangane da yaƙin Hamas da Isra'ila? Kuma menene tasirin Operation Prosperity bayan sauran ƙawayen Amurka sun janye? Kamar mun tattauna wannan.
Eh, mun tattauna shi ma, ina ganin ya kamata ya bibi wannan shiri ko ya nema ta Facebook ya dawo da program din ya ci.
To, Abubakar Yusuf Beci ya ce ina wato ikon Allah. Ita assalamu alaikum ta Rasulu mai yarbatta. Ina mai tabbatar miki da cewa in dai a Najeriya ne, yarbatta ki ba za ta rasa kalaci ba.
Ha, to ke kika san abin da kike Kike ciyar da ita.
Ikon Allah. Ice ga Malam Bash kuma, a zahiri shugaba Asiwaju kamar da gaske ke wajen bankaɗo waɗanda ake zargi da shaƙi Najeriya. Shin baba kana ganin siyasa za ta bari a yi abin da ya dace a kansu? Shin ita Faransa dole ne dole ana mulkin farar hula a Nijar, bukatunta za su biya?
Ai ba shi su ya kamata ku gane bukatun manyan ƙasashe na duniya, ko mulkin soja ko mulkin farar hula, matuƙar zai biyayya ga bukatunsu da muradinsu to sai ya ɗore a daɗe ana yi da shi. Wannan kawai magana ce ta batun kasuwar buƙata. Ganin cewa Asiwaju kuma zai cika alkawarinsa tun da fahimtar ka ce, bari mu barka da fahimtar ka, mu ce maka iko a'a ba ra'ayin mu ba ne ba, lokaci ne zai nuna mana.
Ta mita 93.1 masu sauraro, a za mu dan takaita a nan, mun kawo gabar labaran Kano a yau. Amma a gurguje akwai saƙonni, ai mana afuwa mun tara na jiya da na yau saboda yanayi lokaci.
Suwaye
Akwai Ibrahim Jafar daga dandalinmu na Facebook da kuma Nafi'u mai Manchester Beguwa ta karamar hukumar Ringim, sai Tijjani Uba da Kamilu na gidan Shehi, sai Shamsu mai shadda kantin Kwari da kuma Dauda Musa Garko, ya ce yana can Adamawa, iya fatan za a taya su da addu'a.
Rabi daga garin Mai Ruwa.
To, sai kuma Ahmadu Rabe na 'yan Duna.
Ta jihar Katsina. Ɗana ne.
Yawwa. Akwai Ali ɗan kasuwa, ya ce yana fatan yau a karanta sakonsa.
Kin san yan Duna in suka je da kika ce yan Duna nan burge su kike.
To,
Saboda kika na faɗar garin yadda sunan garin yake.
Daidai ko?
Eh, ba shi yana godiya da mutanen yan Duna gaba ɗaya.
Ni ma na yi barka. Sai saƙon Mansur Umar J da kuma Sa'ada Awwal da yake tare da mu daga Ketu ta jihar Legas. Ismaila Mabo SMB da yake tare da mu daga Iko Alabarago.
Mabo. Da kuma saƙon yan Alabarago ɗin da ya ce a isar.
To muna godiya. Sai Murtala Hussaini daga can babban birnin tarayya.
To nan Khadija, saboda tradition ɗinmu na al'adarmu na girmama masoyanmu da taya su fatan alheri a lokacin da ya dace.
Haka.
Akwai saƙon Alhaji Makana Alasan, akwai saƙon Faruk Usaini ɗan Liman da ke layin Milo Fage, akwai Alhaji Adamu PDP da yake yan Gwanjo a kasuwar Ƙofar Wambai, akwai Alhaji Audu Rori, akwai Alhaji Yusuf Mai Bole wanda yaya ne ga Barista Abdul Fage, akwai Arman Hajiya Goggo, akwai Alhaji Tijjani na kowa da ke Ƙofar Mazugal, akwai Yusuf Yumo da ke Fage yan Babura, akwai.
Akwai kuma Alhaji Muhammad Ajuma, tsohon ma'aikacin INEC a nan Abuja, wanda shine sarkin yaƙin Bacirawa. Akwai kuma Aminu Shugaba, sannan kuma akwai Dr. Ahmad, likitan haƙori da ke Fage. Waɗannan lissafa, Khadija, a cikin makon nan, a ƙarshen makon, a matakai daban-daban, kowanne zai kulla alaƙa ta abin kirki wajen sadaukar da 'ya'yansu a gidaje na aure. Za mu ci gaba da musu murna a wannan shiri. Muna godiya. Sannan ina so in karkare da saƙon masu kujerar dindindin, Hajiya Jamila Ado Ashana Fage da Amina Yan Kaba. Ita kuma Hajiya Jamila Ashana Ado Ashana nan, DJ, wadda kika ce ke ma kin bi yadda take da kujerar dindindin, ina so duniya ta sani ni ma abunta ina da kujerar dindindin. Shakka ya fitar.
An yi draw kenan.
Eh, an yi draw. Ni ma mai kujerar dindindin ne a gurin ta wannan, ko shakka ba.
In ce ko kaji. To ma sauraro, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu ta cikin shirin namu na yau, sai kuma gobe Laraba.